Daga tushe, menene yasa aljani ke shiga jikin mutum? Da farko dai akwai soyayya da aljani wato yakan yi wa wato 'yar adam, ko kuma soyayya da 'yar adam takan yi wa ɗan adam. Aljana ta so mutum, wato irin matsananciyar soyayyar nan, son jaraba, to za ta zo ta shiga jikinsa ta aure shi ma, su yi aure. Ko kuma ya kasance namiji aljani ya so mace irin sannan na jaraba, har su zo har su aure. Kenan wato abu na farko soyayya. Na biyu zaluncin mutum da yakan yi wa aljanu, ko ya zuba musu ruwan zafi, ko kuma ya fada a kansu, kamar wanda zai faɗo daga sama ya faɗo ya dirgo. Za ka ji mutane da dama za ka yi sun zo suna cewa kullum sai ka samu wani za su zo daga waɗansu kamar ƙauyuka suna cewa tun da ya faɗo daga kan tsamiya ko tun da ya faɗo daga kan bishiya, wannan gurin nasa yake ciwo ko kansa ya juyi. To duk abin da yakan faru kenan. Shi mutum ya kamata ya irin waɗannan ya riƙa kula duk aikin da ya riƙa yin bismillah. In za ka bisa kafin ka ce bisa, wato tuntuni sun gudu. Ko da za ka faɗo sai dai ka faɗo ƙasa kawai, ko da za ka zuba ruwan sai dai ya zuba ƙasa. To sannan kuma su aljanin sukan cuci mutane har yanzu ta irin yadda sukan shafe su, wato saka musu cuta, su cutar da su. Amma duk da haka mu sani cewa aljani ba haka kawai duk wanda ya ga dama kuma duk a san da ya ga dama sai kawai shiga jikin mutane ba. Akwai dalili, sai an samu ɗaya daga cikin abubuwan nan huɗu, ko dai fishi mai tsanani, ko mutum yana cikin tsoro mai tsanani, ko mutum yana cikin abin wata sha'awa, yana cikin wani jin daɗi wanda har ba zai tuno Allah wato da sauri ba, ko kuma yana cikin gafara, an sa disco ana ta tiƙar rawa, ko ana dai irin rawa irin ta gidan biki, ta taɓa kaka ko a sosa da sauran irin.
Allah ya saka da alheri.
To a sannan shedan zai tabbatar wannan kafin ituno Allah za a daɗe sai wuf ya shiga. Amma in ba haka ba, in ma aljannan son ka yake, in ma turo shi aka, in ma cutar ka yake so yayi, to idan fa ba a waɗannan halin ba sai dai yayi ta bin ka shekara da shekaru. Ba zai, saboda yana jin tsoro kar a daidai sanda zai shiga ka ambaci Allah ya ƙone. To